Zai faɗi. Afwan na. Afwan. Zan shige ta nan gefen ka. Zan shige ta nan gefen ka.
Ina amfani da wannan dama wurin kiran jagoranmu, Halifan Tijjaniya na ƙasa, mai martaba magajin iyayensa da kakanninsa, gidan Ƙadiriya. In za ka yi maganar rayuwar sarkin yaƙi, dole sai kakansa mai sunansa ya shigo, Sarkin Kano Halifa Muhammadu Sanusi, wanda haka Sarkin Kano ɗan tsakar gidan Ƙadiriya ne. Saboda haka mai gida zan kirawo a cikin gidansa. Allah ya taimaki sarki. Ko muna godiya da sarauta da aka yi mana ta ɗan uwanmu mai girma Falakin Kano, wanda ya zama sarkin yaƙin Kano, a yanzu kuma yake kan sarautar Dokajin Kano. Allah ya taimaki sarki, muna godiya. Allah ya ƙara sarki nasara. Allah ya taimaki sarki.
Bayan haka, dukkanin jama'a da 'yan uwa da suka halarci wannan waje, kowa da sunansa da muƙaminsa da laƙabinsa, maza da mata, manya da yara, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jamilu ya magana a wannan waje da ake magana Amiru Jeshi, za mu kai la'asar. Galadima ya tashi sai aka ce wai ƙaddamar da sarki zai yi. Da ya tashi ya fara, na san wannan harka ce ta 'yan smogar. Samu ya kawai ya kutsa, idan muka bar shi kuma zai ajiye mu nan har la'asar. Ina godiya, na ga Malam Bazalla ya gana duba agogo, ya ce makamin ya ce a dakatar da shi in ka samu ya tsaya. Kace to ga littafi akan malam, muna so mu je, amma ba mu san waɗanda suka rubuta ba, kuma waɗanda ya kamata su zama suka gaya mana ba su faɗa mana ba. Ban sani ba su malam suna da masaniya akan littafin nan. Na ce a tambayi Sheikh Musa Al-Qasiri da Malam Imam Jamil Al-Qadiri. Ikon Allah, ina san ranar da na ce a tambaye su, washe gari sai ga Sheikh Musa Al-Qasiri ya zo. Ce min bayani cewa lallai wannan littafin sa da masaniya a kansa da goyon bayansu, saboda babu wani abu da zai taso na Amirul Jaishi tunawa ko wani ɓangare wanda shi ya fi masa tasiri, ko wasu akhlaku da yake gani ya kamata a dinga bayyana su, wanda kowa yana faɗan ɓangarensa, da haka ake samun cikakkiyar sura ta ɗan adam. Tsakanin Amirul Jaishi da Khalifa abu ne wanda ba ma sai an yi magana a kansa ba. Na farko, mutum ne wanda ya san menene ma'anar soyayya. Saboda mu ɗinnan duk inda ya gan mu, albarkacin soyayyarsa da Halifa ya so mu, kuma ya nuna mana ƙauna. Da akwai abubuwa da yawa, amma wannan cewa ya so mu saboda magabatanmu, mu ma muke so masa nasa saboda shi. Na biyu, Na biyu, Amirul Jaishi mutum ne wanda baya mantawa da alkhairi ko mun kankanta ta kawo ba, amma baya mantawa. Na ukunsu, abinda na ɗauka daga wajensa, lafazi a cikin da'awa da koyi da faɗar Ubangiji, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati. Ana maganar Allah kamar ana magana a kasuwa, duk wanda ya zauna da shi yana ji, haka zai koyi abubuwa. Ko ba malami bane kai, idan ka ji wani yana wa'azi sai ka ji wani abu bai maka daɗi ba. Ina gani ban taɓa ji samu ta uwa su da ubansu. Wataƙila akwai waɗansu suna nan a ranar da yi wannan magana, ni dai a rayuwata wannan ce kaɗai zan tuna. To kuma cikin wannan mau'iza hasana akwai yin sauƙi ga al'umma. Sheikh Uthman Dan Fodiyo yana cewa a cikin Najmul Ikhwan, wata rana ina aikin banki kafin na tafi Sudan, na gamu da wani malami yana karanta da ni mai tsanani, ya dinga kawo min ayoyi da hadisai akan riba da azabar da Allah zai wa masu riba da la'antar da aka yi gashi, saboda haka ni ba zan iya aikin banki ba. Yace min to sarki, ce duk abin da ka faɗa daidai ne, amma yanzu wani abin ka samu za ka yi? Na ce a'a. Ce kuma Allah ya rubuta nan ne hanyar cin tuwonka, za ka ajiye ka. Ya danne ni, ya bar ni na ci gaba, kuma Allah ya ƙaddara ni ne zan kafa bankin musulunci a Najeriya. Wataƙila da na bar aikin bankin ba zan samu wannan damar ba. Kuma Allah ya albarkaci abin da ya bari. Na ga malamai sun fara su ma har haɗawa da wasu hanyoyin. Ɗazu na ji wani limami yana kirari, na ce da Sheikh Musa, na ce anya limamin nan naku ba mai unguwa yake so a masa ba. So duk abubuwa ne masu kyau, Allah ya sa alkhairi, Allah ya sa albarka. Wataƙila shi Sheikh Musa Al-Qasiri ya tare ni zai ya lura bayan an tsayar da cewa za mu zo nan. Saboda haka duk wannan karramawa ne ga malam. To sai kaddamar da littafi, ni dai ba mai kaddamarwa ba ne, kuma ni guda ɗaya zan saya, ba zan masa ba. Na sayi nawa ni guda ɗaya naira miliyan 1. Allah ya bada lada, Allah ya sa albarka a cikin abin da aka yi. Subhanakallahumma bihamdik.
Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Jama'a ce Allah.